Ku kasance da tashar Fatima Garba Ɗan Borno domin samun ƙayatattun Hausa Novels masu matuƙar nishaɗantarwa. Ku danna subscribe ku kuma danna ƙararrawa. Na kamu da ƙaunar matacce, wanda Fatima Ɗan Borno ta wallafa. Tana so ta yi addu'a a kan hakan, sai dai abin ya gagara a sakamakon karyewa da harshen ta yi. Magen ya yi wani irin tsalle ya dira a kan wuyarta. Take ta ji tsikar jikinta ta tashi. Kafin ta san abin yi, ya kafa haƙoransa a wuyanta da nufin tsotse jinin da aka aiko shi ya yi a wuyan wanda ƙyallen ke wurinsa, wato Alhaji Muhammad Hashim. Kai tsaye madubin tsafinsa ya nuna masa inda ƙyallen yake, don haka shi aiki ya zo yi ba tare da ya san waye wanda aka tura shi wurinsa ba. Sosai Munaya ke kakarin mutuwa, idanuwanta suka dinga juyawa tana neman ta shiɗe. Ji ta yi an finciki magen da ƙarfi, aka yi kabbara aka narka shi da ƙasa. A take ya yi wani kururuwa ya ɓace daga ɗakin gaba ɗaya. Shirun da ta ji ne ya sa ta buɗe idanuwanta a hankali. Jikinta yana kaɗawa da ƙarfi kamar wacce aka jona wa shokin. Zayyad ta gani a tsaye yana dubanta, hannayensa a rungume da ƙirjinsa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jazir. Tabbas da bai zo wurin nan ba, da babu makawa ita ma Munaya da a yau za ta zama abu ɗaya a cikin biyu, ko ta zama fatalwa kamar sa, ko kuma ta zama matacciya kamar yadda yake matacce. Farin ciki za ta yi ko me? Kawai ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi ta fasa kuka mai ban tausayi. Bai taɓa jin son ta ba, bai kuma taɓa jin wani abu ya tsirga masa a zuciya ba, kamar yadda a yau ya ji. Bai taɓa yin soyayya ba, shi ya sa yake kallon ta a matsayin mashirmaciya. Amma kuma a yau dole ya amince wa zuciyarsa Munaya tana ƙaunarsa. Sai dai kuma ta yaya zai iya kasancewa a tare da ita bayan hakan bai taɓa faruwa ba? Yadda ta ƙanƙame shi ya saka shi mayar da hannayensa ya mayar da bayanta yana bubbugawa alamun lallashi. Wannan shi ne karo na farko a duniyarsa da ya taɓa rungumar wata mace. Wannan shi ne karo na farko da ya sa ya yarda shi ɗin cikakken namiji ne mai ɗauke da sha'awa a jikinsa. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, daga bisani ya janye ta daga jikinsa, ya dawo da ita har bakin gado. Ya buɗe hannayenta ya damƙa mata Alƙur'ani, bai ce mata komai ba, ya ɗauki jakarta ya yi wasu maganganu, sannan ya ciro jar ƙyallen nan. Sai yanzu ta tuna cewa ta taho da ƙyalle a cikin jakarta a yayin taimakon Alhaji Muhammad Hashim. Tana kallo yadda ya juya kawai ba tare da ya yi magana ba, bai kuma waiwayo ba. Munaya ta buɗe Alƙur'anin da ya bata ta fara karantawa. A take ta nemi duk wani firgici ta rasa. A hankali ƙuncin da ke cikin zuciyarta ya dinga sauka. Wani barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Ba ta sake sanin inda kanta yake ba sai da kiran sallah ya tashe ta. Ta yi addu'a tare da miƙa. Abubuwan da suka faru jiya suka dinga dawo mata. Don haka ta ɗauka kawai mafarki ta yi, ba gaske ba ne. Can kuma ta zabura da sauri ta duba ƙyallen, a nan ma babu komai. Ta sake duba Alƙur'anin da ya bata, nan ma babu Alƙur'anin. Ta yi ajiyar zuciya tare da shigewa banɗaki. Da isarta makaranta, ta ce wa Hajara ta taimaka ta kai ta kasuwa ta siya mata manyan firem masu ɗauke da Ayatul Kursiyu. Hajara ta dube ta da mamakin yau ita ce da kanta take roƙar ta. Don haka suka ɗauki Amina Aminu suka kama hanyar kasuwa. Amina ta dube ta ta ce, "Munaya Ibrahim, me ke damun ki ne?" Munaya ta dube ta da fararen idanuwanta ta ce, "Wai me yasa kike kirana da Munaya Ibrahim ne? Sunana Munaya Lawal ba Munaya Ibrahim ba." Duka suka tuntsire da dariya. Amina ta ce, "Afwan ƙawata, akwai wata ƙawarmu Munaya Ibrahim, don haka ne nake kiranki da haka a bisa kuskure." A nan ma suka yi dariya. A natse Munaya ta warware musu komai da ke faruwa da ita. Saboda gigicewa Hajara sauka ta yi daga titi ta yi fakin a gefen titin tana zare idanuwa. "Mene ne alaƙarki da Anty Zuwairar?" "Mahaifiyarta ta zo da ita agolanci ne gidanmu. Don haka Abbanmu ya haɗa da mu da ita ya riƙe tamkar 'ya'yansa."
Da ta tashi aure aka tattara ta ta koma dangin mahaifinta a Adamawa. Aurenta uku kuma dukka sun mutu. Yanzu haka ƙasusuwan Zayyad suke son yin tsafi da shi. Babbar matsalar yadda suke iya gasa naman mutum suke ci. Jiya na je na taimaki mahaifin Zayyad, da ba haka ba, da yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba. Hajjo, na fara karaya. Zagaye nake da 'yan mafiya, zagaye nake da matattu, kuma wallahi duk inda Zayyad yake sai na bi shi na aure shi. Inda na gode wa Allah yana iya yin fatalwa. Kin ga za mu iya rayuwa kenan a bayan mutuwa. Amina ta dubi Hajjo, ita ma Hajjon ta dubi Amina. A wani garin mahaukatan kika taɓa jin an yi haka? Ko dai ke ma ɗin kin mutu ne? Ko kuma sun taɓa ƙwaƙwalwarki? In dai da gaske kina ganin Zayyad, babu ko shakka sun tsaface shi ne, ba lallai idan ya mutu ba. Munaya ta lumshe idanuwanta tare da dafa goshinta da ke yi mata raɗaɗi. A dalilin kada Umma ta haramta mini zaman Kaduna na kasa gaya mata. Idan na bar Kaduna haka na nufin in rabu da Zayyad kenan? Wallahi ina son sa, kullum soyayyarsa sake ruruwa take a cikin zuciyata. Ina jin tamkar soyayyarsa ce ajalina ba tsafin su Anty Zuwaira ba. Don Allah ku taimake ni ku fahimce ni. Ina cikin tsaka mai wuya. Mutuwa zan yi idan ban aure shi ba. Za ku iya kira na da mahaukaciya ko kuma wacce ba ta da tawakkali in dai akan soyayyar Zayyad ne. A nan ma suka sake duban juna. Yadda take fitar da hawaye ya sa duk suka fahimci aminiyarsu ta faɗa cikin babbar matsala. Amina ta cire tagumin da ta yi sannan ta ce, "Babu komai, mun fahimce ki. Sai dai ina baki shawara ki dage da addu'a, ki dinga zama da alwala, kada ki yi wasa da sallolin farilla. Idan kin samu sarari ki dinga karanta Alƙur'ani, sannan ki rungumi littafin addu'o'i. Mu ma za mu taya ki addu'a. Ki yi ƙoƙari kada Anty Zuwaira ta gano kin san sirrinta, domin za ta iya kashe ki kamar yadda ta kashe mazajenta." Sun daɗe suna ba ta shawara, daga nan suka shiga kasuwa. Bayan sun siyo abubuwan da suke da buƙata, Hajara ta shiga da su shagon da ake siyar da wayoyi. Ta siya mata wata waya ƙirar Samsung, ta haɗa mata da layi, ta miƙa mata. "Munaya Lawal, wannan naki ne. Ki ɓoye wayar nan da iya basirarki, ta yadda ba za ta taɓa sanin kina da waya ba. Idan kina neman wani taimakon mu, kina iya kirawo mu, insha Allahu za mu zo." Munaya ta rasa irin godiyar da za ta yi wa Hajara. Daga nan suka shiga inda ake sayar da turarurruka. Garin kalle-kalle ta kama hanyar ta daban tana kallon abubuwan burgewa. Duk da Hajara ta ce wa kowa ya ɗauki abin da yake so, ta kasa ɗaukar komai. Ko babu komai, yau ta bai wa idanuwanta abinci. Idanuwanta suka sauka a kan turarensa da ta gani a cikin ɗakinsa. Ta kafe turaren da idanu, daga bisani ta yi sauri ta ƙarasa da nufin ɗaukowa. Hannun wani ta ji a kan nata, da alamun shi ma turaren zai ɗauka. A hasale ta ce, "Malam, na riga ka." Ta kasa sauke maganar yadda ya kamata a sakamakon idanu da ta haɗa da Zayyad. Milk shadda ce a jikinsa. Idanunsa a ɓoye a cikin farin gilashi. Kullum ƙara kyau yake yi, shi ya sa yake sake rikita ta. "Hajiya, na riga ki," ya furta cikin natsatstsiyar muryarsa mai fidda amo mai daɗi. Gaba ɗaya nunawa ya yi bai taɓa ganin ta ba. Hakan ya sa ta daskare a wurin. Ya ɗauki turaren ya juya, saura ƙiris ya ci karo da Hajara da ke tahowa. Ta ce masa sorry. Ba ta tsaya jin ko ya amsa ko bai amsa ba, ta ƙaraso wurin Munaya tana cewa, "Munaya Lawal, me kika ɗauka ne na kuma hannunki babu komai?" Shiru ba ta tanka ta ba. Ta ɗan zungure ta ta saki ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. "Yanzu kika ci karo da Zayyad, wallahi yanzu Uncle Zayyad ya bar wurin nan. Kin ga ma turarensa da na gani a ɗakinsa shi zan ɗauka ya riga ni ɗauka. Yau kuma ya nuna bai taɓa ganina ba. Na shiga uku Hajara Usman, ya zan yi da rayuwata ne?" Fashe da kuka a lokacin Amina Aminu ta ƙaraso tana duban su. Ita dai Hajara sai kwantar da kanta ta yi a kafaɗarta tana bubbuga bayanta. "Dama shi ne kike kira Zayyad? Na gan shi baƙi ƙirin mummuna da shi. Akan wannan ne kike haukace haka?"
Gaba ɗaya sai Munaya ta daina kukan da take yi, ta shiga zazzaro idanu tana kallon ta. A guje ta ƙarasa wurin ma'aikacin wurin, don yana tsaye a lokacin da Zayyad ya ɗauki turaren. "Don Allah bawan Allah, baka ga wani wanda ya zo ɗaukar turare ya riga ni ɗauka ba?" Ya ce, "Eh Hajiya, na gan shi. Abin da ya sa na kasa magana saboda turaren shi kaɗai ya rage mana, babu shi a store." Munaya ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Don Allah wai baƙi ne ko fari?" Kawai sai ya kwashe da dariya ya ce, "Ai ya saba zuwa wurin mu sayayya, baƙi ne mana, ko dai baki kalle shi da kyau ba ne?" Munaya ta ji wani irin jiri yana kwasar ta. Gudun kada ta yi abin kunya sai ta yi shiru kawai, ta kama hannun Hajara suka kama hanya wajen biyan kuɗi. Za ta ciro katinta aka ce mata, "Alhaji Muhammad ya biya kuɗinku." Munaya ta zabura ta ce, "Waye shi? Menene haɗinmu da shi da har zai biya mana kuɗi?" Ya ɗan taɓa baki ya ce, "Ya ce wannan ba sabon abu ba ne a wurinsa, ya sha biya wa mata da maza kuɗaɗe idan ya zo siyayya. Ina tunanin ma kuɗin da ya bayar ya fi ƙarfin abin da kuka kwasa. Bari mu auna mu gani." Bayan an gama aunawa aka tabbatar musu suna da rarar kuɗin har 21,000. Hajara ta ce, "Ba mu cikon kuɗin." Munaya da sauri ta juyo cike da mamaki. Hajara ta kau da kai kamar bata ganta ba. Bayan sun karɓe kuɗin suka fice abinsu. Har suka shiga mota babu wanda ya iya cewa ɗan uwansa komai. Hajara da kanta ta kai ta har ƙofar gidan Alhaji Muhammad Hashim. Sannan Amina ta bata wasu addu'o'i tare da ce mata za ta karɓo mata magunguna a wurin mahaifinta. Sosai ta yi musu godiya, ta kama hanyar shiga gate ɗin. Wannan karan bai tare ta ba, sai ma gaida ta da yake yi cike da fara'a. Tana shiga ta ga motar Anty Zuwaira, gabanta ya buga da ƙarfi. Ta baya ta bi ta ɓoye a wurin, gabanta yana ci gaba da faɗuwa. Can ta ga ta fito ranta a ɓace, ta shiga motarta ta fice. Munaya ta saki ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, sannan ta fito ita ma ta shige da sauri. Suna ganin ta gaba ɗaya suka taso suna yi mata oyoyo. Cikin sauri-sauri ta ciro Ayatul Kursiyun nan ta ce su taimaka mata a kafa tun daga bakin ƙofar Alhaji har zuwa ɗakinta. Sai da ta tabbatar ta kafe masa, sannan ta yi sallama da su a gurguje. A gajiye ta dawo gidan, sai dai idanun Anty Zuwaira kamar wacce ta yi kuka ta gaji. Har za ta wuce sai kuma ta dawo da baya. "Anty, lafiyarki kuwa? Me ke faruwa ne?" Zuwaira ta kau da kai kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Lafiya ta lau. Za a ɗaura mini aure sati mai zuwa." Wannan kalmar ta yi matuƙar tayar wa Munaya hankali. Tsoronta kada ta sake auren wani ta kashe shi. "Anty, da wuri-wuri haka? Na zaci ma lokaci ya zo da za ki karɓo Islam ki dawo da ita gidan nan. Gaskiya anty, aure ba naki ba ne a halin yanzu." Ta yi matuƙar shan mur. Ita kanta ba ta so ta yi auren yanzu ba. Sai dai wannan umarnin shugaba ne. Ya ce wannan ne hukuncin da za a yi mata akan gangancin da ta yi har aka ga ƙyallen nan. Sannan yanzu ɗakin Alhaji cike yake da kariya da tsaro, wanda shi kansa duk hatsabibancinsa ya gagara shige shi. Dole ta auri wani ta ba su jinin su tsotse, babu abin da ya dame shi da zancen da duniya za ta yi a kanta. Tana nan zaune a ɗakinta zuciyarta ta dinga azarzalarta a kan ta je asibitin likitan nan domin ta tabbatar da abin da take zargi. Washegari bayan ta tafi makaranta take ba su Hajara labarin asibitin nan. Suka tabbatar mata idan an tashi za su je tare. Bayan an tashi a makarantar, Munaya ta rufe fuskarta da face mask. Kai tsaye asibitin suka nufa, kasancewar Hajjo ta daɗe da sanin asibitin. Aka tabbatar musu da doctor bai iso ba, don haka suka zauna zaman jiransa. Sai da suka tabbatar sun faki idanu, sannan suka afka ɓangaren da Munaya ta nuna musu. Cikin matuƙar sa'a, ashe a buɗe yake. Ba su san ma da mutum a ciki ba. A hankali suke takawa har suka shiga ciki. Munaya ta lallaɓa ta kwaye farin zanin gado ɗaya da aka lulluɓe wani abu a ciki. Take hantar cikinsu ya kaɗa, ƙafafuwansu suka dinga rawa. Gawa ce a kwance a lulluɓe a kan gadon, an sanya auduga a cikin hanci. Munaya ba ta taɓa zaton abin da za ta buɗe ta tarar kenan ba. Ƙafafuwanta suna rawa, garin sauri ta zubar da wasu allurai da aka ajiye a saman wurin. A lokacin wacce take aikin ciki ta juyo a razane ta ce, "Waye?"